Ɗauko mana shi. Yaya? Ya bayyana? Na farko yau za mu leƙa Sahihul Bukhari mu ga wainar da ake toyawa a cikin hadisi na 3320 a cikin mujalladi na biyu, hadisi na 3320. Ya ce sami'tu Aba Hurairata radiyallahu anhu yaqul, ya ce na ji Abu Huraira yana cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce iza waqa az-zubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda ya fada cikin abun shan ɗaya daga cikin ku, falyaghmishu, to ya durmuya shi ciki ya shiga sosai, summa liyanzi'hu, sannan ya cire shi. Ya ce fa inna fi ihda janahihi, saboda fiffiken shi guda ɗaya da'an magani ne, wal ukhra ɗayan fiffiken kuma shifa'an magani ne. Saboda haka wai duk sanda kuda ya fada abun shan ka, to durmuya shi ciki sannan ka hiddo shi sai ka ci gaba da shan abun. A'udhu billahi. Ga hakan tareriyar ƙarya tare da ƙazanta da jahilci a haɗe, amma annabi ƙarya. Saurara ka ji. Kai yanzu annabi ba wai magana fa abinci ba, suturar shi ma ce aka yi tsaftace ta. Shi kuma duk inda kaga kuda daga ƙazanta yake. Kuma Qur'ani ne ya gaya maka in kun tashi neman abinci fal yanzur ayyuha azka ta'aman, ku samu abinci mai tsafta mai kyau, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kuma annabawa aka ce ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati wa amalu salihan, ku ci abu mai kyau. Sai aka ce wai in kuda ya fada, manzon Allah ya ce wai a durmu ya kudan ya shige ciki sosai sannan a hiddo shi, wai saboda fiffike ɗaya. Kai ka ma taba ganin kudan ya fada da fiffike ɗaya? Wai ya fada da fiffike, to ɗayan fiffiken ɗaya ciwo ne, ɗaya kuma magani ne. Saboda haka wai ka durmu ya shi shiga ciki sosai sannan sai ka cire shi sai ka sha abin shan. Shikenan wannan abin shan naka shikenan ya zama magani. Haba, kuma yanzu masu cewa hadisi wahayi ne, yanzu kuna nufin yanzu wannan magana wahayi aka yo? Kenan wai yanzu umarni ne aka ce annabi ya ba da a hadisin kenan, ana nufin in ka sake kuda ya fada baka durmu ya shi ba kai laifi, sunna ce kenan.
Ƙwarai ko.
Haba al'umma, wai ku yanzu ba ku iya gane shi Bukhari ƙarya yake ma annabi? Yanzu wannan hadisin kuna jira na ƙaryata shi jama'a? Yanzu an yi zanne ana jira na ƙaryata wannan hadisin, da ganin shi in karanta shi in shiru ma in wuce, ku ba za ku ce ƙarya ba ne?
Wallahi.
Ai ya kamata ma mutane su anshe ni wannan aikin.
Gaskiya ne.
Akwai hadisin da ina jawo shi kawai jama'a su ce a ƙarya ne, ƙarya ne, ba sai ka ce komai ba, malam ci gaba da karatun ka, ƙarya ce, ƙarya ce. Ga dai ba dabo ba, hadisi ne cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu sani, hadisi na 3220 daidai, aka ce wai shi Abu Huraira ya ce annabi ya ce qalan nabiyyu, shine idza waqa zubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda ya fada cikin abun shan ɗaya daga cikin ku, wai fal ya mishu, to ya durmu ya shi ciki ya shige sosai, summa liyanzihu, sannan sai ya tsame shi sai ya ci gaba da abun sha, ya ci gaba da shan abin shi. To wai me dalili? Wai fa inna fi ihda janahihi, wai cikin fiffike ɗaya na kuda da'an magani ne, wal ukhra cikin fiffiken ɗaya kuma shifa'an magani ne, dan haka in ya sa ɗaya sai ka durmu ya shi ciki.
To.
A'udhu billahi. Wannan ƙaryata annabi ne, ka ce annabi ya faɗi wannan magana, gashi kuma ya kawo aya fal yanzur ayyuha azka ta'aman, abinci mai tsafta ake ci. To yanzu kuda ka ce a durmu ya shi cikin abin sha. Kuma yanzu kai da ka ce hadisi wahayi ne, kana nufin Allah ya wahayin wannan magana kenan, yanzu ya zama umarni ne ma annabi ya ba da cewa lallai dole ne in kuda ya faɗa sai ka durmu ya shi ciki.
Haka ne.
Tunda umarni ne gashi fal ya ga mishu, umarni ne cewa ka durmu ya shi ciki, kuma sun mal yanzu ihu shi ma umarni ne, sannan sai ka cire shi, sannan sai ka ci gaba da shan abun shi kenan. Haba jama'a, Allah shi kare mu.
Amin.
Hazran ma mu gangara ƙarshen sati ne, bari mu tafi wurin masu tambaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Ayyo, aji Ansar, gashi har mun daga waya Ansar daga Kaduna, waya ta yi tutsu. Ala Ansar, ka gyara tsayawa, ina ga network ɗinka yana da matsala, ka sake kira. Ai Allah ta yi kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, sai ce wa tayyibati min arrizq, yace qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatun yawmal qiyamah, aw takira khalisatan yawmal qiyamah, kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To Allah ma ina ganin bari mu gangaro wurinka kan su samu kan network din nasu.
Malamin mu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Na'am.
Ina fatan alkhairi ga ambasada.
Na'am.
Allah ya ƙara ma ambasada lafiya, kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Ya ce sunana Imrana Shafi.
Na'am, daga ina?
Tambaya ta a nan Shafi.
Na'am.
Ina jin
Dan uwa, yankin wajen dutse ɗin nan ne. Ka riƙe waya, zamu dawo kanka. Garin su Malam Idris mai Shafi.
Assalamu alaikum.
Ka riƙe waya, zamu dawo kanka.
Na wuni mala.
Riƙe waya, zamu dawo kanka.
Ya ce tambaya ta a nan shine wata kalma ce yake so ya ji ma'anarta.
Na'am. Na'am.
Marhalatu.
To.
Marhala.
Eh. Marhala ai ta ma zama Hausa.
Ta zama Hausa.
Eh, marhala ba? Marhala mataki ya zama Hausa nan kace ana marhala kaza zuwa marhala kaza ya zama Hausa ai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Marhala ne mataki kaza zuwa kaza. Barka da shigowa. Da wa muke magana daga ina?
Sunana Umar Musa daga Bauchi.
To barka da shigowa, ya ƙoƙari? Ya Bauchi?
Lafiya kalau wallahi, karatu.
Alhamdulillah da godiya.
A gaskiya muna jin daɗin maganin giya sosai malam.
Gaskiya ne, to ai ya kamata a dan mangare ta koya.
Gaskiya ne ka yau mun ji na yau sosai.
Kwarai da gaske. To wannan hadisin kaga suna aiki da shi kuwa? Network din shi yayi tutsu. To bari mu tai wurin wani. Barka da shigowa. Barka da shigowa. Da wa muke magana daga ina?
Tana magana da Muhammad Zakariya daga nan Aburkos.
Muhammad Zakariya daga ƙasar Abrikos.
Sai ya raga mata mana.
To ya Abrikos?
To lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya su Malam Yunusa San Petro?
Lafiya lafiya kalau. Na farko ina yi wa malam fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Sannan kuma wannan matsayi da aka samu muna fata Allah ta yi riko.
Amin amin, muna godiya.
Yawa, sannan kuma ina da yan tambayoyi malam. Na daɗe ina kira Chris Abu.
To bismillah. To bismillah bismillah.
Yawa, tambaya ta kaman wani hadisi ne da ake magana cewar lokacin da annabi ya zo rasuwa, an ce annabi ya kawo, an ce sahabbai su kawo abu rubutu wanda za a rubuta musu.
Akatubu lakum kitaban lan tadillu ba'di, a wani riwayan kuma ba'dahu abadan.
Yawa. Yawa, to sannan kuma daga ba kuma sun ce annabi bai iya rubutuwa, bai iya karatuwa. To shi ne yake so mana karin bayani abu yake.
Eh, yana da kyau sai a nemo su su ba da amsa.
Ƙwarai ko.
Tunda yawa kaga su suka ce sun suke ce bai iya rubutu ba, kuma suka ce ya ce ku kawo akatubu lakum kitaban, in rubuta muku wani littafi wanda ba za ku bace ba, wanda shine sai aka ce Umar ya ce ba za a ba da ba.
Yawwa.
Eh, wai Umar ya ce ba za a ba da ba, ya ce hasbuna kitabullahi, ya ce mu littafin Allah ya ishe mu, ba za a rubuta mana komai ba. Sai suka kama hayaniya, wasu suna ce a bashi rubuta, wasu suna ce an ƙi a ba da din. Sai ya mutse yana jin ya ajali, sai ya ce qumu anni, qumu anni, ku tashi ku bani wuri, bai kamata ku zo wuri na kuna hayaniya ba. Kuma wai ita ce jinya ajali. Kaga hadisin na nuna ba a rabu lahiya ba.
Ba a rabu lafiya ba. Haka yake.
Kwarai kuwa.
Saboda haka shiri ne kawai Muhammad Zakariya.
Kuma ga sun ce bai iya rubutu bai iya karatu ba. To shine kaka za a ce a aiko mutum da
Eh, to ai shine kaga babban Eh, ai ka san in sun zo magana wurin fa idon suke ruwa da suke cewa bai iya rubutu da karatu ba, wai wai karanta ma duniya Qur'ani, wai Allah kuma kitabul hikima. Saboda haka ga tambaya ne yanzu ka jeho musu, in sun samu amsa muna jiran su a nan masu suka media sai su aiko da ita.
Yawa, sannan kuma akwai tambaya ta bi mana.
Na'am.
Yawa, tambaya kan mafarki na annabawa da kuma mafarki na mutane gama gari haka.
Na'am.
Shi ne nake so mana karin bayani, da yake akwai littattafan da aka rubuta akan magana fassarar mafarki da sauransu. To muna so na ma muna karin bayani.
Shi mafarki na annabawa ya sha daban, su suna samun wahayi, saboda kaga Annabi Yusuf mafarki ne yayi.
Ƙwarai ko.
Da ya mafarki kuma ya zo ya gaya ma Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma ya fassara mashi yadda mafarkin nan ya ce ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Sannan shi ma annabi Muhammad aka ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kuma aka ce iz yurikahum Allahu fi manamika qalilan walau arakahum kaseeran lafashiltum wa latanaza'tum fil amri.
Ƙwarai.
Sannan Annabi Ibrahim ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, kuma ya zo ya aikata abin.
Ƙwarai.
Saboda haka su annabawa ana ba su wahayi ta wannan hanya, amma shi mutum yanzu ba zai yanke hukunci kan wannan abu.
Gaskiya ne.
Duk abin da mutum ya gani, wani ba zai zo ya fassara kuma ya rantse 100% ya ce haka yake ba. Kawai zai tsaya ne a zato. Idan ya ga wani abu na ban tsoro, to ya addu'a Allah ya bashi kariya. In ya ga wani abu na alkhairi kuma ya addu'a Allah ya tabbatar.
Gaskiya ne.
Dan akwai mafarkin da zaka yi cikin bacci, kai fata wani abu Allah ya saka halka, Allah ya sa ya zama mafarki ne saboda munin shi.
Ƙwarai ko.
Cikin baccin kake, amma wannan abun baka fata ya tabbata.
Ƙwarai ka.
Akwai kuma wani abu da zaka gani na alkhairi, kawai kana farkawa hiran kai ɓaci, ka ce ka a'udhu billahi, wannan mafarki ne. Saboda wannan abun bai maka. To duk sanda kai na alkhairi, kai fata Allah ya tabbatar da shi. In kai na sharri kuma, kai fata Allah ya kaɗe maka. Saboda yanzu kaga ba wahayi ake yi ba, balle a sanar da kai wani abu ta hanyar wahayi. Ta yi a cikin mafarki ka ga wani abu da kake fata, sai kai addu'a. Wani abu da kake gudu kuma, kai fata Allah ya baka kariya. Amma ba a rantsewa 100% akan shi.
Eh. Haka ne, gaskiya ne.
Insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah. Wannan sai kuma tambaya wajen kamar wanda ake cewa Tirmidhi ɗin nan, kamar fasarar Tirmidhi din.
A ai sunan gari ne. Ka san da shi da Nasa'i da shi kuma Tirmizi da kuma Abu Dauda da Nasa'i da Bukhari, duka ana masu abin da ake kira a larabci ana ce mai nisba, wato a danganta mutum zuwa ga abu.
Okay. Eh. Mm.
Kamar misali yanzu mu ɗauki Imamul Bukhari, kaga sunan gari ne Bukhara, yanzu yana yankin Pakistan haka.
Eh, gaskiya ne. Mm. Haka.
Daga da yankin Pakistan aka hidda shi, yanzu ba wai ba ƙarƙashin Pakistan yake ba.
Mm.
Ɓangaren Asiya.
Yawwa, ɓangaren Asiya ne, Pakistan ake ce ma wurin.
Haka.
To shi tun da sunan garin Bukhara, to sai a ce mashi Bukhari, ana nufin ɗan garin Bukhari.
Mm. Mm.
Kamar yadda in mutum mutumin Makka ne, sai a ce mai Makki. Kamar misali za a iya Ibrahimu Makki, wato Ibrahim mutumin Makka. Idan Madina yake kuma za a iya ce mashi Almadani, ana nufin ɗan ina ne?
Mm. Eh.
Ɗan Madina ne. Idan Kano yake za a iya ce mashi Alkanawi.
Mm.
Me yasa aka ce mai Alkanawi?
Sannan haka.
Saboda Kano yake. To haka duk wannan sunaye ana danganta su ne da sunayen garuruwansu.
Haka. Mm.
Ina fata an gane.
Yanzu kamar ta gaci kawai a ce a shafi haya musu suka.
Yawwa, kama a ce masussuka. To kaga inda larabci ne sai a yi nisba a ce almasussikiyu, ana nufin to ɗan garin masussuka.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to shine ma'ana waɗannan sunaye duka ana danganta su ne da sunayen garuruwansu.
Sai mana a to alhamdulillah, mana ina godiya sosai.
To Allah ya ƙara
Na yi wa su malam Salihu da ɗaliban musu suka gaba ina musu fata alheri.
Amin. Alhamdulillah, a gaida kowa, a gaida yara.
Alhamdulillah, Allah biya, Allah saka da alheri.
To yayi. Allah ka mu dawo kanka. Bari mu shiga. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Zakariya Adam, mazauni Yanya Maraba kai ta local government.
To barka da shigowa.
Malam, muna maka fatan alkhairi da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Ya su Malam Salihu Arama?
Ga sunan suna jin ka.
Da musu fatan alkhairi.
To masha Allah, a gaida iyalai.
Sai da kowa da kowa. Malam, a karatun da ka taba yi na nesa albashirin ku, to tabbas ya tabbata.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na nesa zai sha kallo.
Wallahi alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi, karatu na zuwa inda ba a tsammani.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Fiye da tunanin mutum, sai dai fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙaro kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin, amin, Allah ya biye bakinka.
Wanda ba sa jin zara.
Amin, amin, Allah ya biye bakinka.
Da awa ta tafiya yan baƙin ciki sai dai su mutu in Allah ya so ya yarda.
Eh, bi idnillahi ta'ala, ai shiryuwa ma za su yi Allah da. Eh, shiryu.
Insha Allah, Allah ya amsa addu'a, Allah ya amsa addu'a, Allah shirya masu shiryawa.
Amin, amin, wanda ba su shiryuwa Allah ya mana maganin sharrin su. To
Shi ne kawai fatan mu, Allah ya mana maganin su, Allah mai da shiri kansu.
albarkacin alqur'ani. To Allah rahma.
Allah ya amsa addu'a, na gode, muna muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Malam ya ce, assalamu alaikum ambassador.
To a gaida ku. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai da.
Da fatan ambassador yana lafiya da shi da sauran al'ummarsa.
Lafiya kalau da godiya. Alhamdulillah.
Ya ce ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Sunana Mahir bin Ashiru, mutumin Dotsa ne Kakumi.
Na'am.
Ya ce ina ta kira domin in yi jinjina da gaisuwa a wajen malam, amma Allah bai sa na samu ba. Ya ce malam, muna ta da'awa, muna jin daɗin da'awa, kuma al'amari na tafiya daidai yadda ya kamata.
Assalamu alaikum. Ana kama ta mana.
Yawwa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka.
Ya ce Allah ya ƙara nasara da taimako.
Ta mala, barka da yamma.
Yayi.
Allah ya ƙara lafiya.
An lafiya.
Baka caza wayan ba ne yau? Ba ita wacce take wani.
San da ƙoƙari mala.
Yawwa, ka riƙe waya, za mu dawo kanka. Bismillah arama.
Okay.
Yawwa, malam ya yi fatan alkhairi wannan.
Na'am.
Mutumin Kakumi ne.
Yau mutumin Kakumi, garin su Alhaji Salisu mai kemis Kakumi da su Malam Aliyu Kakumi. To muna gaida mutanen Kakumi, muna musu fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Malam, dawa muke magana daga ina?
Ana magana da Malam Yunusa San Petro, ƙasa Afirka.
A'a, Malam Yunusa San Petro, ƙasar Abrikos, barka da ƙoƙari.
Yawwa, ana gabata malam, san da ƙoƙari.
Ya ƙoƙari, ya harkoki, ya jama'a?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma malam.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Malam Yunusa San Petro, ƙasar Abrikos.
To Allah saka da alkhairi malam. Akwai gaisuwa ta musamman ga Malam Zayyanu San Petro, yace a gaida malam.
To masha Allah, muna godiya, muna gaida Malam Zayyan.
Yawa, yace kuma yana murna da wannan matsayi da aka samu, Allah ya riko.
To amin amin, muna godiya.
Yawa, sai Malam Madayyana daga birnin Libi, da ƙasar Libi, shi ma ce a gaida malam, yana murna da wannan matsayi da aka samu, Allah ya riko.
To masha Allah, muna ansa gaisuwar Malam Madayana.
Kwarai da gaske. Sai Malam Rabiu Adamu da ƙasar Burkina.
To daga ƙasar Burkina Faso, shi ma muna gaida 'yan Burkina.
Eh, Malam Rabiu Adamu kuma insha Allah.
To muna gaida Malam Rabiu daga ƙasar Burkina.
Tafsirul Qur'an bil Qur'an malam.
Qur'ani haka yake, ko shakka babu.
Ai malam, Allah saka da alkhairi, muna shan karatu malam. Wannan karatu ne tsaka dutse aka ma malam, ba wai tsagara ba, dutse ne aka tsage mana malam.
Dutse ne aka tsage ko?
Kwarai ko malam, dutse ne aka tsage. Allah saka da alkhairi malam. Kai.
Amin.
Gaskiya alhamdulillah malam, kuma kare yake da take cikin wannan hadisi inda muke ma Allah godiya malam, Allah ya sa ya tada mana ke cikin mabiyan Qur'ani malam.
Gaskiya.
Inda Allah ya sa cikin su ne malam, da an yi fama da wajen muƙabala gaskiya.
Allah shiga wata. Da can nake kan da kun sha ƙarya.
Wallahi malam, abu wallahi malam, ya kamata a ce yau duk wani mumuni ba Allah godiya malam.
Gaskiya ne, alhamdulillah, alhamdulillah.
Dan wannan ba ƙaramar baiwa bace gaskiya da Allah ya kawo mana malam.
Gaskiya ne, sai godiya.
Mana shan tsagara ma wannan aya wa ga ayin iraya fi samawati wal ardi ɗin nan da muruna alaiha wa ma'amurun malam. Kai, gaskiya karatu alhamdulillah malam, bari abin da za a ce malam, gaskiya sai dai godiya.
To alhamdulillah Malam Yunusa, mu ma muna godiya.
Allah malam, Allah saka da alkhairi gaskiya, muna samun karuwa kuma sosai da sosai, kuma akwai ɗalibai kanu kamata masu bibiyar wannan karatu malam daga ko ina, wani ma in bai samu karatun ba zai kira ce da Allah tura mai karatun na rana kaza, sai a tura masa. Wallahi malam, suna godiya sosai.
To alhamdulillah Malam Yunusa, muna godiya mu ma.
Allah, akwai wani ɗan uwa shi ma daga Chadi, yace tun daga suratul Ali Imran yake biya wannan karatu, amma har yanzu Allah bai bashi ikon kira ba, amma ya ce yayi ma Allah godiya tun da Allah sa ya samu namba ta.
Daga Chadi yake ko?
Yace eh, daga Chadi yake, Malam Aliyu shi ma sunan shi, da ƙasar Chadi.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi, mu ma muna gaida shi, muna masa fatan alkhairi.
To Allah amsa, Allah amsa malam, muna godiya. Gaira mana tsara malam Salihu, su malam Bishir mai kwamfuta, muna ma ɗan uwa fatan alkhairi malam.
To alhamdulillah, muna godiya, jazakallahu khairan.
Masha Allah malam.
Ka zama lafiya Malam Yunusa San Petro, ƙasar Abrikos.
Muna ƙoƙari.
Yana ƙoƙari, akwai yana wuta sosai.
Kwarai ko. Ina samun nasara.
Ƙwarai kuwa. To alarma.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ina yi ma Peace Ambassador fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Ya kuma ƙara wa kuɗi masu ɗimbin yawa masu albarka.
Allah ya sha addu'a, addu'a mai ƙarfi kenan.
Sako daga Yusuf Abdulaziz Ismail, Sabon Garin Zaria.
Sabon Garin Zaria, to ƙasar jihar Kaduna kenan.
Kaduna kenan.
To muna mashi fatan alkhairi, muna godiya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Muna godiya sosai. To mu je kafin waɗannan network ɗinsu.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Sunana Sagir Salisu.
Na'am.
Mutumin cikin garin Katsina ne.
Na'am.
Ya ce ambasada, ina maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah, ina ansawa.
Allah ya riƙa wannan matsayi.
Amin.
Allah kuma ya kawo matsayi irin wannan, sama da wannan ma, ya damƙa wa musulmi wanda addinin musulunci zai amfana da shi.
Amin. Amin amin.
Ya yi addu'a.
To alhamdulillah, muna godiya, muna kuma ansa addu'ar da ya yi, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Duk abin da kuke roƙa mana na alkhairi, to muna fata Allah ya sa mu yi tarayya a cikin wannan abu.
Amin amin.
Wannan shine fatan mu. Duk wanda yake mana wani fata na alkhairi, duk abin da ya roƙa mana, to Allah ya sa mu yi tarayya a ciki.
Amin amin.
Mu yi ta tahiya cikin imani da kwanciyar hankali da natsuwa kafin Allah kai mu mai majuna barka.
Amin. Amin.
Insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
To bari mu ga wannan dai in ya dage shi ya zo da ƙarfi. Bismillah dan uwa, muna tare. Wa alamu Rabi'u ne. Network ɗin shi sai ya shigo da ƙarfi sai wani ya buge shi.
Rogo kenan.
Eh, daga Rogo. To har ma kahin su daidaita kansu sai mu je ajanda ta gaba, mai magana na gaba.
Ya ce assalamu alaikum.
Na'am.
Ya ce malam, sunana Jabir Sa'ad.
Na'am.
Mutumin Wakaji ne.
Na'am.
Ina jin Wakaji a nan karamar hukumar.
Dutsen ma local government, Katsina State kenan.
Ya ce ambasada, ina da tambaya.
Na'am.
Menene hukuncin sa irin waɗannan sunayen a musulunci?
Na'am.
Misali kamar irin
Saurara ka ji. Bari mai magana sunaye.
Shi abin da Allah ya gaya maka, bisa lismul fusuqu Ba'dal imani.
Ba da liman. Gaskiya ne.
In dai suna ne ya zama cikin sunan nan babu wani abu na fasikanci, to babu laifi wurin ka sanya shi.
Gaskiya ne.
Ai kwanan nan muka karanta maka ko a malaman tarihi masu hadisi, ai galibin mutane da yawa da sunan nakinsu suka zo suka anshi musulunci.
Kwarai kuwa.
Amma ba a ce bari a zo a yi biki na canza masa suna ba.
Haka yake.
Hatta su a hadisin kansu, ba ma sai an je aya ko wani abu, a hadisin masu hadisin ma sun lissafa sahabbai irin su Sayyidina Umar, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Usmanu, su Sayyidina Aliyu, wanda su suka kawo suna a hadisi ko to duka sun ce da suka musulunta ba wanda aka zo aka ce to yanzu bari a canza mashi suna. A tarihin zaka ji duk abubuwan da suka yi na kafin su musulunta, zaka ji suna faɗin shi a tarihi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Don haka shi kuma kawai sharaɗi da Qur'ani yasa kada a yi wani mugun laƙabi.
Gaskiya ne.
Wala tanabazu bil alqabi.
Haka yake.
Misali kawai a faɗi wani abu wanda cikin wannan abun bai yi daidai ba, babu mutunci cikin shi. Kar a yi na fasikanci, kar a yi mugun laƙabi. Amma duk sunan da aka samu wanda babu wannan abubuwan guda biyu, to babu laifi wurin yin shi.
Gaskiya ne.
Misali wata kalma mai kyau sai a gaya maka ita a matsayin suna. Shi fa dama suna, saurara ka ji, bai daga cikin abin da za a yi ma hisabi.
Haka ne.
Ladabi ne yasa ake cewa a sa sunan mai daɗi don ya zama an baka adireshi mai kyau. Kai ba za ka iya rayuwa ba suna ba, saboda yanzu ina zo na ce nan mutum nake nema, to mutum kama wani iri Mutum dai.
Ce dogo.
Amma dole kawai da ka zo ka ce Bishir Kwamfuta, kawai duk yawan jama'a wurin ba wanda zai taso sai shi.
Kwarai kuwa.
Ashe dan a gane mutum ne, in za a kira shi ko a wata mu'amala da shi ko a yi magana, ko a ce ya ce kaza, ko a ce bai ce ba, ko a ce ya yadda, ko a ce bai yadda ba, ko a ce yana kira ko ana kiran shi, dole tunda yana duniya sai an yi mu'amala da shi.
Gaskiya ne.
Eh? Shikenan kawai sai a dawo kan magana shi. Baka ga kana mutuwa sai suna ya bace ba, sai a ce an magawai wanka.
Haka ne. Haka ake.
Wala ce za an magawai, duk yawan jama'a sai a ce na gawai.
Eh, an ɗauko ta.
An ɗauko gawai. Kana mutuwa sai ka ji sai dai cikin tarihi, amma gaban ka da ce za gawai ce can.
Kwarai kuwa.
Amma can in za a labari sai a ce wane ne mutu, amma gaban ka kawai ba a cewa wane, ya da ce gawai ce nan.
Kwarai kuwa.
Mota ce ta ɗauko gawa. Ya kama na ba amfanin suna kawai a gane inda kake.
Kwarai kuwa.
Ina fata an gane. Don haka in aka je lahira ba magana a ce to shi wannan ya sunan shi, aiki shi kawai ake magana.
Gaskiya ne.
Ko yanzu in ka je ka tafko laifi, aka je police station ana ɗaukar statement ɗinka, ba wasu suna ake la'akari da shi ba a ce ya yanayin sunan shi ya bada, a'a, aikin da kai za a yi magana.
Kwarai kuwa.
Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Ko faɗa ne mutum biyu ko suka yi, aka je za a hukunta su, an yi wani rikici, ba mai daɗin suna ake ba gaskiya ba, kawai aiki.
Sunan faɗan ma za a samu su mafaɗata.
Yawa mafaɗata ne. To yana da kyau ka gane cewa shi suna an ce a yi shi da kyakkyawan lakabi ne saboda ya bada abu mai kyau, saboda fata ne ai.
Gaskiya ne.
Yanzu misali duk wani mutum da ke burge ka, kawai kana iya sa sunan shi saboda wannan abun ya burge ka, ba fata bace kai?
Haka ne.
Ko da wasa ka ji kawai cikin musulmi wani ya sama dan shi Fir'auna?
Ba taɓa yi ba.
Saboda ai haushin da ya bada ne.
Kwarai kuwa.
Duk yawan kuɗin Karuna ba a ce Allah ya raya Karuna.
Ba a ce.
Ko ba haka bane?
Ba taɓa yi ba.
Haka kuma ba za a ce Allah ya raya Hamana ba. Cikin musulmi wani ya ce Allah ya raya Hamana. Ko kasuwanci za ka yi, sunan kasuwancin kawai, duk wani mutum da ya ba daidai ba baka sa sunan shi.
Ba a sa.
Kawai ka ce Abi Lahabi Nigeria Limited.
Bai yi wa.
Ko investment ko Global Ventures ko menene da sauran, ba ka sawa.
Ko danginsu ma ba su sa.
Yau kaga dangin ba za su sa ba. Kenan ka gane suna bai daga cikin ibadarka, amma Allah ya ce a yi ma laƙabi mai kyau ne saboda abun ya daɗin faɗi, don fata ce. Kangararre da ya kangare, ko mutum kangararre ne kawai, to duk wanda bai da ra'ayin wannan kangare ba zai sa wannan sunan ba. Amma kawai ko malami ne ya shahara, kawai sai ka ji mutum ya ce kawai na sa ma ɗana sunan shi. Ina fata an gane. Ta yaya? Adama, bari mu je wajen mai na layi tukun. Saboda ka cinye hili. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana, daga ina?
Isa Ibrahim, Kaduna.
To, Malam Isa Ibrahim daga Kaduna, ya Kaduna?
Lafiya lau, Allah gata.
To, sannu da ƙoƙari.
Kai, ya hidimomi, ya jama'a, ya kuma ijtihadi?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Kai, muna murna da wannan gagarumin nasara da aka samu, wannan matsayi, malam. Muna kusa amma kira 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 ba samu bare, to wannan Allah ban nasara yanzu in yi murna wannan.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara da taimako.
Wallahi akwai abubuwa da nake so in faɗa, amma sai Allah kawo dai wannan gabar yanzu ita zan faɗa, kuma ga wuri ya ƙure, da ina da abubuwa da zan faɗa wallahi.
Kai ma ka lura wuri ya ƙure gaskiya, lokaci ya yi mana halinsa.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ƙara kuɗi mai yawa mai albarka.
Amin, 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 Malam Isa, Allah ya ƙara nasara, mun gode. Wace unguwa kake a Kaduna?
Isa Badarawa.
To, ina gaida mutanen Badarawa da Kaduna baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.